Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Yau ma insha Allah a maudu'inmu na yau shine wane irin gudunmawa matasa za su bayar wa wannan al'umma, ko kuma mene kai amfaninka a matsayinka na matashi. Wannan alhamdulillah maudu'i ya samu waɗanda suke a wajensu ne, wanda yanzu ɗan uwanmu Algoni Ali Goni Shu'aibu zai yi mana karatu na farko minti 30. Ɗan uwanmu Sheikh Saidi Muhammad Umar Damaturu zai mana ta'aliki minti 15 akan wannan maudu'in. A matsayinka na matashi saurayi, menene yanzu wanda ya kamata ka riƙe wanda zai inganta rayuwanka ta duniya da kuma zuwa rayuwar ta lahira? Kamar yadda ɗazu kuɗuban malam ya yi bayani a kan topic ɗin ne za a fassara kuɗuban kuma za a ƙara yi mana jawabi insha Allah. Abinda muka ji ɗazu Allah ya sa ya ba mu ikon yin aiki da shi da wanda za mu ji gaba ɗaya. Da haka ‘yan uwa, kuma karatun nan za a ci gaba da yin sa duk sati irin yau. Duk sati irin yau za a zo a yi wannan karatun a duk masallacin da aka ce za a yi, mu kuma za mu sanar da gayyata insha Allah daga ko'ina. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. A Algoni, bismillah.
الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, kamar yadda ɗan uwana Sayyidi Muhammad Sayyidi Isa ya yi jawabi, to tare da cewa lokacin kaɗan ne, to lalle wannan shine maudu'in da za a tattauna a wannan wuri mai albarka insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shine ma dauru shabab fi bina'il mujtama' al-islami, ko kuma ma za yaf'aluna shabab li islahi hadhihi al-mujtama. Shin menene daurin matasa a wannan mujtama tamu ta islamiyya, ma'ana environment namu na musulmai? Sannan sun matasa me ya kamata su yi a matsayinsu na matasa? Sannan matasa me suka yi a baya? Matasa, mun ce matasa fa muna nufin mutanen kirki. Yawwa, wannan shine abubuwan da dan uwana Malam Isa ya ce za a tattauna a kai, wanda wannan shine ahammu shay na wannan Qafilatul Mahabba, saboda hakan shi zai jawo haɗin kai na al'ummar musulmi, sannan kuma shi zai jawo alkhairai wanda ma ba mu taɓa tsammaninsa ba. To yayan uwa musulmi, farko tukunna muna buƙatar mu san wane ne matashi. Wane ne matashi? Idan an ce matashi, ba a nufin wai wanda yake shekara 18 zuwa 25 kamar yadda wasu suke tsammani. Idan an ce matashi, ana nufin mutumin da yake tun daga marhalatul bulug, shine shekara 18 ko 17, har zuwa shekara 50, duk wannan sunan shi matashi. Saboda kamar yadda ɗazu muka yi bayani cewa Abdullahi ɗan Abbas yana cewa babu wani manzo da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko shi zuwa duniya face shi ɗin yana matashi. Ka kuma mun riga mun sani cewa babu wani manzo da aka aiko shi qabla 40 sana, kafin shekaru 40. To yayin wa musulmi, wannan shine matashi, ma'ana daga shekara 17 ko mutum 18 har zuwa shekara 50, duk sunan mutum matashi. To ‘yan uwa musulmi, matasa sun ba da gudunmowa masu yawa a cikin addinin musulunci. Farko, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da risala, lokacin da ya zo da risala, farkon mutanen da suka fara karɓan wannan risalan nashi matasa ne. Na farko akwai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, akwai Sayyidina Umar. Dukkansu babu wanda ya kai shekaru 30 a wannan lokacin, dukkansu, ko kuma babu wanda ya kai shekara 40 kai a wannan lokacin. Saboda shi wannan lokacin Sayyidina Abubakar shekaransa ma baina 38 aw 37, ko shekara 27 ko shekara 28 shine shekarunsa. Sayyidina Umar kuma yana da shekara 27. Kaga duk mene Duk matasa ne, kuma suka haɗu suka yi wa addinin nan aiki. Sannan yayin wa musulmi, shin yanzu matasa suna da daman su sharaka cikin abubuwan shugabanci ko ba su da dama? Suna da dama. Idan kana so ka gane haka kuma, ka koma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada Usama bin Zaid qa'idu jaysh, shugaba na sojoji. A lokacin da kuma shi Usama yake matashi ne, a cikin rundunar kuma akwai manya-manyan sahabbai masu shekaru irin su Abdurrahman bin Auf da sauransu, amma ya naɗa shi a matsayin shugaba. To me yasa yayi haka? Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da yayi, to wannan abun fa yana yin sa ne saboda mu. Shi ash-shari'u ne, saboda idan yayi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To saboda mu din wai idan mun tashi sai mu koyi da shi mu ma. To kaga nan Annabi ya nada Usama bin Zaid ko? Sannan lokacin da aka zo yaƙin Badr, akwai Sa'ad bin Mu'az, matashi ne. Yazo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Rasulullah, za mu gina maka arishan wanda zaka zo ka zauna a cikin mu kuma mu kare ka. Wannan shi ya zama a yanzu kamar mu ce da Larabci qa'id harsu sauri, ko kuma qa'id na wannan alƙasrul jamhuri, ma'ana kamar shugaban sojoji wanda yake kare gidan shugaban ƙasa, shine Sa'ad bin Mu'az al-Ansari, matashi ne. To kaga kenan matasa sun taka rawan gani a wancan lokacin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka duba Khalid bin Walid radiyallahu anhu wa arda, wanda tarihinsa in kana maganan tarihi na musulunci akan wanda suka yi futuhat, wannan tarihin futuhat din ba zai cika ba sai ka sako Khalid bin Walid. To Khalid bin Walid duk wannan futuhat da yayi ɗin nan zamanin Sayyidina Abubakar, to duka yayi su ne na matashi. To saboda lokacin da aka ban kaɗan ne, to yayin uwa musulmi, ya kai dan uwana matashi, kai yanzu me zaka yi a cikin environment naka da kake rayuwa wanda musulunci zai alfahari da kai? Na farko ya kamata ka sani, farko tukunna ya kamata ka fara zama almawatinu salih, aw aqul al-insanu salih. Saboda malamai na siyasa shar'iyya ko al-fikrul Islami suna ganin cewa kamar ma ka ce almawatinu salih abin bai yi ba. Abin da ake nufi da almawatinu salih shine dan uwa na dan ƙasa na gari. Su suna ganin kar ka ce kai dan ƙasa na gari ne, ka ce kai dan adam ne na gari. Saboda idan ka ɗauki alfikra al'amriki, mutanen da suke kaman garbiyun Yahudawa, irin misali kafiran yamma, su an ce almawaɗinu sali a wurin su yana da fassara guda biyu. Shine na farko, mutum kamar yanzu shi ɗan Amerika ne, idan yana Amerika duk wani abu da zai yi ne ya zama mutumin kirki zai yi, amma daga ran da ya zo Najeriya zai iya yin duk wani abu da zai yi na barna, ya ɓata mutane, ya kashe mutane saboda maslahan Amurka. To wannan shine fassaran almawatsin sali a wurin su. To shi yasa malamai na siyasa shar'iyya ko kuma al-fikrul Islami suka ce to dan haka kai ka ce al-insanu salih huwa afdal, saboda hakan yafi. To shi kuma al-insanu salih shine dan adam wanda yake duk inda yake. Amma yanzu misali mu ɗauki sai di Malam Isa, al-insanu salih. To insan salih ne a Nigeria, insan salih ne a Ghana, a Sudan, a ina, duka wannan insan salih ne. Haka zai zama kenan, bayan da za a je wani guri ya canja. Saboda me? Yana da amanu wa amilu salihati, kamar da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu yake faɗa. Duk inda ka shiga, idan kana da abubuwa guda biyu zaka shiga aljanna, shine me? Amanu wa amilu salihati. Ina fata an gane. To dan haka kai a matsayinka na matashi tukunna ka fara gyara kanka. Idan ka zama mutumin kirki, ka gyara ɗabi'unka, wanda yake wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa inni bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Annabi ya ce an aiko ni ne ni saboda me? Saboda na cika makarimal akhlaq. Shine al akhlaq. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka zage shi baya ramawa, kai idan aka jefe shi baya ramawa, komai aka mai baya ramawa. To haka ake so kai ma ka zama matashi. Sannan kuma a matsayinka na matashi, yayan uwa musulmi, ya kamata ya zamto kana da khutta munazzama.
Kana da abun da ka tsara wa rayuwarka kake so ka cimma. Me kana da abun da ka tsara wa rayuwarka? Misali, a matsayinka na matashi, ya kamata a ce kana da wani tsari: yau ina so na PhD, abin da ya shafi ilimin boko ko ilimin addini, ko kuma ina so na bunƙasa harkan kasuwanci na, ina so na gida iyaye na kaza, ina so wannan mutanen da muke anguwa ɗaya da su, yara ƙananan nan, in samar da makaranta, wannan makarantar ta zama waƙaf a mahaifina wanda ya haife ni, ko kuma a mahaifiyata wacce ta haife ni, ko kuma a dukansu jami'a. To ya kamata ka zamto kana da wannan. Amma idan ya zamto kai kawai rayuwarka Sudan haka ke tafiya da ita, ba ma ka da tsarin abin da za ka yi gobe, kawai sai goben ta yi. A to gaskiya kana da karanci wurin yin mai wurin yin tahdidil haya, wurin yin tsara rayuwarka. Shi yasa Maulana Sheikh Ayuba Al-Karamsami yake faɗa wata shekara, yake cewa iya daga cikin abin da yake rusa ɗaliban ilimi ko kuma samari shine wurin rashin yin kuɗa. Ma'ana ya kamata rayuwarka ya zanto kana da timetable. To haka ya kamata ya zanto kana da wannan a cikin ranka, saboda idan kana da wannan a cikin ranka, kullum himmarka za ta dinga karuwa. Idan harkan buhuna kake na kasuwanci, kana cin kasuwar Damaturu da Ganjarma, to idan ka sa wannan kana so ka gina masallaci ko kuma ka gina wani islamiyya a unguwanku, to himmarka za ta karu, za ka sako buniya da a ciki saboda ana zuwa ran Juma'a. Amma ƴan uwa musulmi, duk lokacin da ya zamto kai hadafinka kawai kawai iyayenka, ƴaƴanka, ƙannanka, ƴan uwanka, to akwai matsala. Kamar yadda Hausa suke cewa iya ruwa fidda kai, a wannan ba fidda kai ba haka ba ne. Iya ruwa shine ka fidda kanka kuma ka fidda wani. Dalili kuwa, kai ne ka sa ɗanka makarantar kuɗi mai tsada, yayi karatu ya gama, ka gina mai gida mai kyau, sai kuma ya zamto anguwar taku akwai yara wanda suke ba a samu an kai su makaranta ba. To ka sani fa ɗanka ba zai zauna lafiya ba. Dalili, wannan yaran za su iya zama barayi, za su iya zama arrogant mutane wanda suke yan fashi, za su iya zama duka laƙaddar abubuwan da ba a tsammani. To a wannan lokacin fa ɗanka ba zai bacci ba, sannan dole ya sa waya a gidansa. Amma daga lokacin da ka haɗa ɗan uwanka da ɗan maƙocinka ko da ɗan anguwa ka kai su makaranta, to shikenan ka samu wa kanka zaman lafiya. Saboda duk lokacin da ka je ka samu kuɗin ka kwanta, za ka yi baccin ka hankalin ka kwance. To don haka ya kai matashi, ya kamata ka sa wannan a ranka. Sannan iya daga cikin hadafi na wannan kafila ta mahabba wanda Sheikh Maulana Prof Ibrahim Makari ya assasa shine samar da wani abu, gidauniya. Ne gidauniya, kamar yadda ga sunan Allah ya saka musu da alkhairi. Ba wai bara ake zuwa aya roƙo ba, a kai da kake cikin a'ada memba na wannan tawaga, ku ne za ku dinga haɗa wani abu a tsakaninku. Shine a matsayinku na matasa, misali an ce kowa ya kawo kaza, kowa ya kawo, aka haɗa, sai a je a sai kaya a kai wa marayu misali. Ko kar ka manta, duk lokacin da ka kai wa maraya kaya, ya ɗinka, aka ɗinka mai yasa a jikinsa. Ne wannan Ka'ab bin Zuhair yake cewa kullu ibn unsa wa in talar salamatuhu yawman ala alatul hadbai mahmulun. Duk yanda dan adam ya kai da shekarunsa da me ɗinsa, ni duk yanda ya kai, wata rana in dai duk wanda da mace ta haife shi, to wata ran zai mutu, za a ɗauke shi akan makara a je abin shi. To idan ya zamto kai a matsayinka na matashi ka yi ƙoƙari ka asasa wani alkhairi da kai a 'ya'yan wasu marayu, ko to wata ran kana kabari Allah zai kawo wani mutum baka san shi ba, wataƙila ma bai rabe ko kuma batube ko wani wanda ma bai da alaka da kai, sai ya zo shi kuma yi wa 'ya'yanka. Shi yasa malaman tafsiri da suka zo fassara ayar innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sai Allah ya ce me? Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Wanda suka tsaya da kafafunsu, suka yi addini, suka yi addini da gaskiya, suka hidimta wa addini, suka taimaka wa mutane, idan aka turo mala'iku su ɗau rayuwarsu, sai su dinga cewa to ya Allah, to mu ƴaƴanmu fa kaza. Sai Allah ya ce mala'iku ku gaya musu nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, ƴaƴan na kuma za ku kula muku da su. Ma'ana ko ba ku duniya Allah zai kawo wani ya ma hidima, yau ƴaƴan naku hidima. To haka ƴaƴan wa musulmi, lalle matasa suna da gudunmuwa da za su iya badawa addini. Sannan ga wani misali wanda yake kaɗan, wanda yana da muhimmanci in ba da shi saboda zai ƙara shajja'a mu. Lokacin da muka tsinci kanmu a matsayin laji'in, ma'ana 'yan gudun hijira a Sudan, muka je wani gari ana ce mai Bor Sudan, garin ba a shan ruwan garin.
Saboda gari ne yana bakin Bahrul Ahmar, bakin Maliya, saboda akwai gishiri. Abin da zai baka mamaki, kwanan mu 6 a garin in ban manta ba. Kun san suwa suke kawo mana abinci? Wata ƙungiya ce ta shabab, ta matasan anguwa, su suke ciyar da mu wajen mu 300 a wannan masallacin da muke. Da safe za a kawo mana abinci da kunu, da rana haka, da daddare haka. Wanda a nafsul waqt wanda yake haƙƙin su ciyar da mu din ba su ciyar da mu, amma kuma ga matasa suna mana. To wannan matasan shin ƴan uwa gurin gwamnatin Sudan suka je suka karɓo kuɗin nan? Dan kasuwa ne ya ba su? A'a, su ne suka haɗa kansu da kansu suka yi wannan abun. Saboda me? Saboda su yi abun da Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake su, sannan kuma ya cece su a ranar gobe kiyama. Dukan wani faɗi tashi da kake ga ana yin nan, na mutum ya gina gida, ya yi aure, ya yi me, ya yi me, kalam fare. Almuhim, alhadful akbar fi duniya huwa azat at-taqwa. Mutum ya samu guziri na takawa da kuma aiki wanda zai ci shi a ranar tashin alkiyama. Wannan shine babba. To dan haka kai a matsayinka na matashi ya kamata kai tunani. Kaga wannan mutanen su ba wani abu suka samu ba, wai wani ne yake ba su kuɗi ba, su suke yi. Yanzu mu kaddara a anguwan nan alal aqalli za mu iya samun matasa wanda suna fita su sana'a wanda bai wuce a kullum mukaddara 500 suke samu. Mukaddara muna da mutum 30 a kaddara wannan a takdir. Duk watan duniya ko muna da kwana nawa? Kwana 30. A ce wannan watan duniyan kwana 30 ɗin nan kowa zai zo ya ba da naira 300 kullum, naira 30 ko kuma naira goma goma. To idan ka lissafa mutum 30, ka lissafa kuɗin da za ka samu. To dan Allah a shekara ɗaya ana yi. Idan aka shekara ɗaya ana yi, to wannan kuɗin zai iya ya ɗauki nauyin mutum ɗaya maraya mu sashi a karatu ya karatu. Kuma kar ka manta, duk lokacin da ka ɗauki maraya ka sashi a makaranta ya karatu, to fa kar ka yi tunanin ko kuma ko ba maraya ba ma, duk wanda ka taimaka mishi ya karatu, kar ka yi tsammanin ɓoye shi kaɗai ka taimaka. A'a, ka taimaka kanka. Dalili, idan yayi karatu kai salimul qalb, ka riga ka san cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne, ba zai zama ɗan ta'adda ba, kuma ba zai zama ɓarawo ba. Saboda me? Jahilci shi ke haifar da wasu abubuwa. Kaga kai ka samu nutsuwa a karan kanka, kuma ƴaƴanka ka san cewa ko yayi alaka da su ba zai bata su ba. Amma idan ka bar shi, ko kamar yadda na faɗa ɗazu, zai zo ya fitine ka. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Haka Allah ya ce ku ji tsoron fitina wacce take idan ta zo ba za ta keɓe cewa wannan fa an kai shi makaranta, wannan fa ba a kai shi makaranta ba. A'a, duk za ta shafe ku. Sannan yayin wa musulmi a nan Gwagwalada akwai wani Alhaji Awolu, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shekaran da zan yi tafiyan nan na je ni Maulana Malam Isa, muna magana da shi, ya ce wallahi wasu ne suka same shi su uku, suka ce ya kamata yanzu su ɗayan ya ce shi duk wani lokaci haka yana ɗaukan 2,000 ya sadaka da shi. Sai ya ga cewa wannan ai ba wani abu ba ne. Sai suka haɗu su uku, sai suka ce yadda za a yi duk wata kawai su dinga ajiye 2,000 mana, su uku ba. Kaga duk wata ana da nawa? Ana da naira 6,000. Suna ajiyewa, suna ajiyewa, suna ajiyewa. Da aka samu wani lokaci suka ciro kuɗin, sai suka samu kuɗin ya kai wajen 300,000. Sai suka ƙara, da suka ƙara kuɗi suka siyo mashin mai kafa biyu. Dama gurin gidan biredi ne. To wannan mashin ɗin sai suke ba da shi haya. Mutum ya zo zai tallan biredi sai a bashi haya, kullum yana kawo 1,000 mashin ɗin, kullum 1,000, kullum 1,000. Kaga wata ana 30,000, shekara ana 300,000, ana 330,000. To wannan kuɗin sai suka je cikin Gwagwalada, sai suka duba wani yaro maraya, sai suka ɗauke shi, sai suka sa shi a makaranta. Kuma dukansu sun yi rubutu ba, akwai wani account da suka buɗe tsakaninsu. Wannan account ɗin bayan da za a ba wa ɗaya daga cikinsu kuɗi sun je su. To wannan kuɗin shi ake ɗauka ake biya wannan yaron makaranta. Wannan mashin ɗin kuma kar ku manta yana aiki. Ana nan, ana nan, ana nan, Allah subhanahu wataala sai ya kawo wasu mutum uku, sai suka ce su ma suna da sha'awar za su shiga, sai suka shiga. To a lokacin da na je yana ban labari, a lokacin mashin ɗin su shida, suna da marayu mutum 15, kusan 18 ne ina ga a lokacin a ƙarƙashin su. Su suke kai su makaranta, suke kula da rayuwarsu duka gaba ɗaya. To yanzu dan Allah, dan uwa, dan annabi, kar ka manta wannan yaran ƙanana ne wanda suke wani ma bai wuce shekara 7 ba, wani shekara 8 ba. Su kuma wanda suke wannan abin aƙallu shay na rayuwarsu shine zaka samu shine yana da shekara ko 27 ko da shida. To lokacin da wannan yanzu wannan mutanen da suke karatu marayun nan, Dan Allah, ko wanda ya san me za su zama gobe? Sai Allah. Zai yi a cikin su ma Allah ya tada shugaban kasa, wa ma zalika ala Allah bi aziz. To a wannan lokacin da shekarun su zai tafi, kai lissafi, wannan ya taimake su yana da shekara 27, ko su kuma suna ƙanana. Ka kaddara sun gama karatun su gaba ɗaya sun shekara 20, shi kuma wannan shekarun sun zo shekara 50 da wani abu. Kuma Allah subhanahu wataala ya ɗaga su ya ba su wani abu, kana ga za su bar wannan? Za su taimaka mishi. Sannan kai kar su ba shi kuma ma inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mukaddara ma kai kar musu komai, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. To haka yan uwa ya kamata lalle mu samar da abubuwa, mu samar da tsari. Sannan kuma wannan shi zai sa mu samu haɗin kai a unguwa. Amma yanzu abin da zai baka takaici, sai ga mutum daga ya mutu, sai ga mutum daga ya mutu, shikenan makaranta ta fi ƙarfin yayansa. Eh, makaranta ta fi ƙarfin yayansa, abinci ma ya fi ƙarfin yayansa, sai sun fito sun yi talle. A cikin wani irin al'umma muke? Wani irin gafala muka yi? Manzon Allah fa shine shugabanmu, wanda yake cin bashi yayi wa wani uzurinsa, wanda yayi wafati ya bar wani abunsa a gurin rahan saboda ya ci bashi yayi wani. Wannan fa shine shugabanmu. Sai dai surutu, ana ganin mace ta fara tuyan kosai a bakin hanya, sai ka ji ana cewa, ah, daga mijinta ya mutu fara, ah, to ba za ta yi ba, aramila ce ita, ba ta da miji, sannan ga yara a gabanta, sannan duk anguwa mai ƙarfi da mara ƙarfi kowa ya iya taimake ta. In ba ta fita ta je ta yi suyan kosai ko ta ɗaura yaran talla ba, su ake yin ya kashe ta. Sannan akwai abin da ya kamata ƴan uwanmu su fahimta, wallahi taimako ba wai sai mai kuɗi ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za a tafi yaƙin Badr ko Uhud ko Tabuk, lokacin da Sayyidina Usman zai ɗauko dukiya ya bayar, Sayyidina Abubakar ya ɗauko ya bayar, Sayyidina Umar ya ɗauko ya bayar, har manzo Allah ya ga abun yayi yawa ya ce, ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm, babu abin da zai cutar da Sayyidina Usman abin da ya aikata bayan yau. A lokacin kuma za a samu wata, ita kuma abin da za ta kawo shine, za ta kawo kawai bai wuce kuyangi ɗaya na dibino ba za ta kawo, kuma manzon Allah ya karɓa ya mata addu'a irin wacce yayi wa Abubakar da Umar. To yanzu kai mukaddara a matsayinka na almajiri wanda kake tsangaya, aikinka shine ka je ka yi yankan farce a sati, ko? To a anguwa idan ka zo, ko da kai bako ne, wataƙila ka ɗan jima ka san wasu matsaloli, wani ma ya rasu a anguwan kana nan. To ka sai sabulu ɗan Kamaru mana wanda bai wuce 400 ba ka aika. Idan Allah ya ga dama, dalilin wannan sabulun da ka aika wata wacce take mijinta ya rasu, ko maraya, ko wanda mijinta bayyana, ko mai ƙaramin ƙarfi, sai Allah ya buɗa maka. To naka duk wannan abun dubawa ne. Sannan lokaci ya riga ya ƙure, amma ƴan uwa musulmi, idan kana so ka gane al'umma me za ta zama a nan gaba, ka san me za ka yi? Matasan cikinta za ka duba. Idan kana so ka gane mustaqbal, ma'ana future na al'umma, shine ka duba matasanta. Duk lokacin da kaga matasan da suna cikin ƙoƙari, suna cikin aiki, to ka sani wannan al'umman tana da alkhairi, saboda ai wannan matasan sunan gaba su za su zama shugabanni, su za su zama shugabanni. Amma duk lokacin da kaga matasa suna cikin gafala, wani zai iya sayan wayar 300,000, babansa yana gona yana fama. Wani zai iya bawa budurwarsa 150,000, amma mamarsa tana da slippers yankakke. Wallahi al'ummar nan ta ci jihar ce. Saboda wannan alamu ne na cewa al'ummar nan ba za ta yi kwari ba nan gaba. Amma duk lokacin da matasa suka zamto suna da hadafi, shine za mu samar da abu kaza, za mu samar da abu kaza, to wannan al'ummar ne alkhairi zai same ta a nan gaba. Sannan matasa shiryuwarsu yana da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, in ba mu sani ya kamata mu san wannan. Duk lokacin da matasa suka shiryu, suka fara sana'a, kowa ya ɗauki sana'a yana yi, to arzikin ƙasa zai haɓaka. Wani zai ce, na ruwana da arzikin ƙasa Najeriya da ba a bani? A'a, ya kamata ka kula da wani abu. Idan aka ce tattalin arzikin ƙasa iya da alaƙa da tsadar rayuwa, at-tadakhul, ma'ana inflation, a samu abubuwa su yi tsada, to lokacin arzikin ku ya kare. Kamar yanzu wanda yake suke amfani da ƙasa, kuɗin ƙasashen waje za su gane haka, irin su sefa, su dola. Duk yanzu za ga naira kuɗi kaɗan sai a baka wancan, kuɗi da yawa sai a baka wancan kaɗan. To duk wannan tattalin arziki ne babu. Sannan kuma shiryuwan matasa Iya da alaka da zaman lafiya. Yin karatu, idan matasa suka yi karatu, nan ma yana da alaka da me? Iya da alaka da zaman lafiya. Saboda duk wanda ya yi karatu ko ta'addanci zai yi, ta'addanci sa bai daidai da wanda bai karatu ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Ba abadan, ba zai taɓa yiwuwa ba. To dan haka yayin wa musulmi, ya kamata a ƙarƙashin wannan Qafilatul Mahabba, wannan tawaga mai albarka, lalle ya kamata a ɗauki izina, kamar yadda Maulana Probe yake a Abuja da kuma sauran sassan ƙasashen Najeriya. Zaka samu wani gurin in ya je samu marayu, ba wani ba ne zai kawo mai kuɗin, aljihunsa zai ɗauka yi. Kai ma kar ka kyashi, kai wa wani, ƴaƴanka ma wataran marayu ne, ta yi ma gobe, ta yi jibi, ta yi yanzu. Saboda me? Fa idza jaa ajaluhum fala yastakiruna sa'a. Raina, ranka, ranmu duka ba hannun mu yake ba, hannun Allah yake. Amma idan kai aiki, sai ga Allah subhanahu wataala ya kawo wani daga baya wanda zai maka. Sannan yin wannan aikin da matasa za su yi, ba ruwanka da cewa wannan marayan ai baban shi dan izala ne ko dan ina ne, ba ruwanka. Kai lillahi wa rasuli. Ina so in faɗi wata magana ta ƙarshe. Maraya in dai bai kai sunnul bulug ba, ko wani arna ne, in ka mai hidima Allah sai baka lada. Dalili, ashi laysa mukallafan, ai bai kai mukallafi ba, shi bai alƙalami bai haukansa ba. Wataƙila ta yi dalilin wannan alkhairin da zaka mishi ma me ya dawo addinin musulunci. To da haka yan uwa matasa, akwai aiki a gare mu, saboda babu lokaci. Amma kalmar da zan yi ta ƙarshe shine, lalle ya kamata mu zauna. Ba wai dole ka zo ka zauna da ni ba, a kai kana da aboki wanda kake ganin yana son ci gaban rayuwa, yana son ya ga ya taimaki mutane, to ka zauna da shi mana. Ba wai dole ya an yi majmu'a an haɗu mutum 100, 200, da mutum biyu, mutum ɗaya ma yana yin aiki. Mutum ɗaya fa yana yin aiki. Yanzu a nan mutanen nan namu, wani haka ma aikin da yake za ka yi mamaki. Akwai wanda na sani bai taɓa faɗa ba, shi ma bai san an sani ba. Wallahi mutanen da yake biya wa makaranta marayu a garin nan, wallahi ba za su irgu ba, suna da yawa sosai. Kuma bai san wasu sun sani ba, wanda suka sanin ma ba su, shi bai, su kansu sun san cewa bai sani ba, da ya sani ba zai bari su sani. To haka ake son aiki. Shine aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Bukhari, yake cewa shine mutum yayi kyauta da hannunsa na dama ba tare da hagu ya sani ba. To wannan Allah subhanahu wataala zai sa shi a ƙarƙashin al'arshi a ranar tashin alƙiyama, ran da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, sakamakon lokaci yayi. Amma akwai ɗan uwana Sayyidi Muhammad Umar, lokaci yayi zai zo insha Allah subhanahu wataala, zai cika abin da na bari, zai kuma kawo sabon abubuwa, musamman ma da ke shi fasihul lisan ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
At-takbir. Allahu akbar. A wannan ko aka tsaya, topic ya karantar da kanshi. Tunda an ce za a yi magana akan abin da ya kamata matashi ya zama. Yau ga Mala Ali, idan da a ce ba matashin kirki ba ne, bai sai zo ya zauna a nan ya karantar ba sama da mutane ga sunan ba za mu iya mu ƙirga su ba. Za ka je ka wuce wani waje, za ka ga wasu suna ta rawa. Eh, amma yanzu a bashi kuɗi ya yi rawa ma an sa shi aiki. A bashi kuɗi a ce gashi ya tashi ya yi rawa, wallahi ba zai iya yi ba. Saboda ya samu tarbiyya kuma ya samu ilimi, kuma yana under age, saboda har yanzu shekarunsa ba su kai 30 ba. Wanda shekara 30 ko annabi ne ba masa stamp a shekara 30 sai ya zama 40. To wannan ya zama 40 kuma alhamdulillah. A yanda yake hakan nan ya kai 40, to alhamdulillah. Don haka shi kanshi jagoran tafiyan ma bana yayi shekara 49, bai cika shekara 50 ba, amma aikinsa ya fi na wani mai shekara 200 a duniya in akwai. Da haka aiki kawai ya kamata mu yi. Da haka wannan an ji na under 17, to ga under 25 shi kuma za mu bar shi a haka insha Allah. Don haka ba shekaru ba ne, aiki ne. Allah subhanahu wataala ya yi mana jagora gaba ɗaya. Da Allah kuma wannan gwalagwalen kalmomin da aka zuba, ko ɗaya ka gwada, ko ɗaya ka ɗauka ka je ka gwada. Yau ya zamana ba wani marayan da kake kula da shi, amma duk abin da za ka yi ka sa gaskiya a ciki, kuma ka yi don Allah. Wannan kaɗai in ka riƙe, gobe in Allah ya hore maka za ka ɗauki marayu ma wayanda ba su da adadi. Da haka Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Malam Ali, ba wani abin da za mu faɗa sai dai mu roƙi addu'a daga bakin ƴan uwa.
A taimaka a yi wa Malam Ali addu'a albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kusa komawa makaranta. Allah ya sa yana gama makarantar ya samu makaranta. Ga shi ma shehi yana makaranta, yana masters. Allah subhanahu wataala ya sa yana gamawa ya ci gaba ya dora har zuwa professor, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna yi wa duka ƴan uwa barka da zuwa, musamman a shugaba Saidi Muhammad Umar tare da ɗan uwansa Gwani Jibrima, Gwani Ayuba, tare da kuma Algoni Abubakar Isa Damaturu. Wayannan duka su ne jagororinmu a cikin wannan tafiyan, kuma insha Allah za su yi nasara albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akramakallahu, faddal. Bismillah. Shi ma sai an mar social distance. Shi wannan bai da matsala. Shi na ƙarfen bai da matsala. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, manya-manyan iyayenmu, gwanayenmu na Alƙur'ani, malamanmu, da sauran manya-manyan ‘yan uwa, da sauran manya-manyan malamai, da ‘yan uwana almajirai matasa duka, assalamu alaikum wa saniya. A karatu Maulana Gwani Ali Gwani Shu'aibu ya gabatar mana da karatu akan abin da duk ya kamata a faɗa akan matasa, ya faɗi abubuwa da dama. Sai dai dama in aka ce ka yi ta'aliki, za ka ɗauko wasu abubuwa daga cikin maganganun wanda ya gabatar, sannan kuma in akwai wani abun da za ka ƙara a kai sai ka faɗa, wanda watakila ya ko lokaci bai bashi dama ba ko kuma ya manta bai kawo ba. Dama wannan shi ake cewa ta'aliki. Ɗan uwana, kamar yadda Maulana Aliyu Gwani Shu'aibu ya faɗa, lallai shi matashi, in aka ce matashi a addini dama akwai marahil, ko mu ce a rayuwa akwai marahil, akwai marhaloli da mutane suke da. Marhala ta farko ana ce mata marhalatul janiya, akwai ko janin, akwai kuma marhala wanda ake ce mata marhalatul tufula, akwai marhala wanda ake ce mata marhalatul shabab, akwai marhala wanda ake ce mata marhalatul kuhula, akwai marhala wanda ake ce mata marhalatul shaikuka. Waɗannan marahil ɗin kowanne yana da lokacinsa da zamaninsa da yake gudana. Idan aka ce marhala ta janin, waton shine yaro tun yana cikin mahaifa, daga lokacin da zai shiga yana mani, ya fara canzawa ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama an gina masa jiki, ya zo ya zama mutum cikakke a ciki tukunna a haife shi. Daga sanda aka haife shi ya tashi daga wannan marhalan ya koma marhala na waton tsufula, na yarinta. Wannan marhala ta yarinta yaro zai ci gaba da gudana a kanta har mutum ya kai shekara 14 zuwa 15. A wannan tsakanin ya kammala marhalarsa da ake ce mata marhala ta tufula. Daga wannan lokacin zai shiga wannan marhalar wanda ake magana a kanta, wanda ita ce marhala ta shabab, marhala ta matasa. Wannan marhala ta shabab ta matasa ita ce malamai suka yi saɓani a kanta. Wasu malaman suka ce daga shekara 15 zuwa shekara 40 daidai ne. Wasu malaman suka ce a'a, daga shekara 15 ɗin zuwa 40 ba kaɗan ne. Wasu malaman suka ce a'a, shekara 50 ne, daga 15 zuwa 50 shine marhala ta matashi. In aka ce maka matashi shine daga shekara 15 har shekara 50 matashi ne a wajen wasu malaman. A wajen wasu malaman kuma aka ce matashi suna nufin mai shekara 15 har zuwa shekara 40, wasu malaman kuma 40 ba kaɗan. Wannan shine saɓani. Amma zance mafi inganci, mafi rinjaye shine maganan cewa shekara 40 in ka kai su shine ka kai shekarunka na samarta.
In dai ka kai shekara 17, to ka shekara 40, to ka haura, ka wuce shekarun samartaka kenan daga lokacin da ka wuce shekara 40. Sai suka kafa hujja da faɗin Allah da yake cewa hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanata. Wato mutum hatta iza balaga ashuddahu, har lokacin da zai kai ƙarfinsa, zai kai cikar ikonsa a wannan lokacin ka bala ana magana akan maraya. Sai yake cewa balaga 40 sanatan, har ya kai shekara 40. In ka kai shekara 40, to hankalinka ya gama cika, ka gama zama cikakken matashi kenan. To ƴan uwa, daga wannan marhalar idan muka duba, sai marhala ta gabanta, ita ce marhalar da ake cewa ta marhalatul kuhula, ita ce wanda Bahaushe yake cewa korijo. Korijon nan daga shekara 40 har ka kai shekara 50 korijo ne. Daga wannan shekara 50 din kuma zuwa shekara 60, shi kuma ana ce masa marhalatul shekuka, har zuwa ƙarshen rayuwa. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a amaru ummati baina 60 wa 70, ya ce rayuwar al'umma ta tsakanin shekara 60 ne da shekara 70. Sai yake cewa wa aqalluhum, yake cewa kaɗan ne daga cikin su, ko kamar yanda yake faɗa, yake cewa man yujawizu zalika, ya ce kaɗan ne daga cikin mutane suke iya wuce shekara 60, suke iya wuce shekara 70. Ba kowa ba ne yake wuce 70. In mutum ya kai 70, to ya riga ya kana kaiwa 60 ka kai shekarun girbi. Dama idan muka ɗauki abun duka kamar yanda ake shekarun girbi, sayin nan lokacin mala'ika Azra'ilu yana dab da kai, ka shiga shekarun girbi. Ai dama idan aka tashi shuka ce, lokacin da muka shuka ƙwaya a cikin ƙasa, idan ta tashi tsira ta kumbura, in ta tsiro za ta fito da rauni. In aka yi wani iska mai ƙarfi sai ya binne ta. In bai binne ta ba kuma, in ta fara kara, in aka yi wani iska ko wasu tsuntsaye sai su rinka sare ta. Akwai matakin da idan ta kai, duk girman tsuntsu bai zai iya sare ta ba. Saboda me? Lokacin tana cikin marhala ta shabab kenan. To shi saurayi a lokaci, yaro lokacin da yake ƙarami, za ka ga bai da ƙarfi, abu kaɗan zai danne shi, ya zama abin tausayi. Daga sanda ya kai shekaru 15, to ya girma kamar yadda karan dawa yake ƙarko. A wannan lokacin yana cikin ƙarko, yana tsayi, yana tsayi, har zai kai lokacin ƙunshi. Idan ya kai lokacin ƙunshi ya zare kai, to daga nan lokacin kuma ya shiga shekaru na kuhula kenan, zai fara canjawa, yana tsaba, yana tsaba. Daga wannan tsabar kuma karan da kansa zai zo ya karye in ba sare shi ba. To kana kaiwa shekara 60 zuwa 70, ka kai shekarun girbi, duk wani abu na jikinka baya yake. Akwai abin da idan ka je ka sha magani za ka warke, akwai abin da idan ka kai wannan shekarun ba za ka warke ba. Sai dai kawai ka sha magani amma ba za ka warke ba, sai dai ka yi relief. To wannan duka an shiga wannan shekarun da ake magana. To dama haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, yake cewa Allahu khalaqakum min da'afin, ya ce Allah shine ya halicce ku daga rauni, shine daga lokacin da kuke mani har lokacin da za ku kai shekara 15. Sai yake cewa summa ja'ala min ba'di da'afin quwwa, sannan sai ya sanya muku ƙarfi bayan wannan raunin, shine shekarun samartaka. Sannan sai yake cewa me? Summa ja'ala min ba'di quwwatin da'afatan wa shayba. Daga nan kuma sai Allah ya sanya muku waton rauni bayan kun kama shekarunku na cika, sai a sanya muku shekaru na rauni a ƙarshe kenan. Kun fara da rauni, za ku gama da rauni. Sai ya ce wa shaibatan, sai Allah ya sanya muku kuma furfura. Ko innal maniyata in ra'at bika shaybatan ja'alat kamar ma nabliha mutawatiran. Haka wani sha'iri ya ce, ita mutuwa idan ta ganka da furfura, kullun za ta rinka harbinka da kibiyoyinta har ta ka da kai. An riga an shiga shekaru na shaiba. Sannan a lokacin ne lokaci na tamanni, lokacin ne zaka fara tunanin ina ma jiya ta dawo yau. Ya laitani shababu ta'udu fa akbiruha bima fa'ala biyal mashibu, ina ma samarta za ta dawo in ba ta labarin abin da hurhura ya mini. Haka mata dattijo zai faɗa. To saboda haka ƴan uwana, kar in cika mu da magana akan ta'arifi na abin da ya shafi samarta. Gwani Aliyu, Gwani Shu'aibu yayi bayani. Ƴan uwana matasa, duk wanda ka gani, ko duk wanda ka gani, wai mene a Ibnu Ata Allah Sakandari yake faɗa, yake cewa alamar kyakkyawan ƙarshe shine farkon rayuwa. Alamar kyakkyawan ƙarshe shine farkon rayuwa. A matsayinka na matashi, me kake tunani, me kake son zama? Wannan shine abin da ya kamata ka duba. Duk abin da zaka zama yana da lokaci da kuma yanda ya kamata ka tsara shi. Idan kana da burin zama gwani kamar kakanmu Gwani Shu'aibu, to kai ma tun daga yanzu zaka fara ta ina ake zama gwani.
Dole ka ɗau allo ka fara buga Ƙur'ani kafin shekarunka ya kai nashi ka zama gwani. Idan kana so ka zama ɗan kasuwa, to dole a lokacin da kake samarta kana so ka zama Ɗangote, ba a majalisa za ka zauna ba. Wannan akwai kalmar da kullum nake yawan maimaitawa. Wani malaminmu, Malam Mamuda Tsoho, muna zaune a majalisa muna hira, sai ya ce a kira ni. Ya kira ni, sai na zo, sai ya ce Muhammadu, na ce masa akramakallahu. Ya ce fari da fari ba sa ba da shuɗi. Na ce akramakallahu, ban gane karatun nan ba. Ya ce min fari da fari ba sa ba da shuɗi. Na ce ban gane ba akramakallah. Ya ce kuna zaune a gindin bishiyar nan kullum, in wannan ya wuce da mota ku yi hiran motarsa, in wannan ya wuce mai kuɗi ku yi hiransa, kun yi hiran gidan wane. Ya ce kuma wai kuna so ku zama su wane? Ya ce to ba za ku zama ba. Duk wanda bai fita da safe ba to kuma zai fita tsakiyar rana. To saboda haka in kuna so ku yi mota ku tashi ku nema, ba ku zauna a inuwa ba. To a matsayinka na matashi, ka zauna a inuwa kana ga kaman hutu kake, kana ga kaman kana hutu, kana zaune a ƙarƙashin inuwa, rana ta hudo inuwa, rana ta iso ka ka matsa, rana ta iso ka ka matsa, kana ga kaman kana hutawa. To akwai lokacin da za ka so fitan kuma bai zai iya ba. Ba ka da ƙarfi kuma babu abin da kuma abin da kake buƙatan baka da shi. Kamar ka tada janareton nan ne sai ka kira jona masa wuta, in baka jona mar waya ya baka haske ba, wannan janareton tun da yana diri insha Allah zuwa an jima man ciki ya ƙare. To rayuwarka tana ƙarewa, rayuwarka tana ƙarewa, ko kai aiki da ita ko kar kai aiki da ita za ta ƙare. To saboda haka yin aiki da ita ya fi maka amfani kuma ya fi wa mutane amfani. Duk wanda ka gan shi ya zama malami, ba a lokaci ɗaya ya yi sha'awar bari in ɗinka riguna da rauna ni ma in zama malami ba. Duk wanda ka gan shi ya zama mai kuɗi, ba lokaci ɗaya ya shiga gida ya ce bari in fito da kuɗaɗen da na tara ni ma na zama mai kuɗi ba, sai an tara. Duk wanda ka gan shi ya zama ɗan boko, shugaban ƙasa, gwamna, chairman, ba a take aka kira aka ce wane zo ka zama gwamna ba, sai da ya bi wasu procedure tukunna ya zama wannan abu. A matsayinka na matashi, kar ka yadda ka gina rayuwarka kawai a zauna guri ɗaya. In damuna ta yi gona ake zuwa da kaka sai a ɗibo. Idan baka je gona da damuna ba, da kaka ana ɗibowa ba za ka ɗibo ba. Kaka'ar ita ce rayuwarka, ya za ta zama ƙarshenta, shine kaka'arka. Ɗan uwana matasa, abin da ake magana a nan shine, abin da ya kamata mutum ya yi shine, mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu nemi kuɗi, mu tashi mu yi noma. Ka sa a ranka za ka zama Ɗangote nan gaba, ko ka fi shi. Ka sa a ranka a karatu za ka zama Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, ko ka fi shi. Ka sa a ranka, eh? Haka wannan ma ya faɗa, wai wannan haka suke faɗa akan Sheikh Abdullahi Gwandu. Lokacin Maulana Sheikh Abdullahi Gwandu, wai su Larabawan ne suke cewa wai dama Allah zai yi irin wannan Afirka. To Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh da ya zo bai yi dubun Sheikh Abdullahi Gwandu ba. To Allah bai zama masa mai wahala ba, wata ran kuma ya mana wani irin Maulana din ba a zamanin mu ba. Amma a zamanin mu, a'a, wannan kan muna gode wa Allah da ya sa muka sheƙi numfashi a zamanin da Maulana Sharif yake raye. Mun gode wa Allah da ya mana wannan, muka sheƙi numfashi a zamani ɗaya da shi. Malami ƙwara ɗaya wanda a yanzu yana nan ya rubuta littafi sama da 1000. Yana nan bai tafi ba ya rubuta littafi sama da 1000. Ai ka san a samartansu ba samarta ba ce ta zaman inuwa. Da samarta ta zaman inuwa suka yi, to da fa yanzu ba za a faɗe su ba. Duk duniya daga ƙasashen Masar, daga ƙasashen ina ana tasowa a zogun Maulana Sharif dan a karɓi hadisi. To me ya wuce wannan? To saboda haka yan uwana, abin da nake ƙara ja mana hankali a kai shine tashi mu zama 'yan kasuwa, tashi mu zama manoma, tashi mu zama malamai, tashi duka waɗannan sai mun tashi ne za mu zama. Idan muka biye wa rawan DJ, a zo a yi rawa a nan, a je a yi rawa a can, to daga ƙarshe fa tsufanmu bai zai mana kyau ba. Idan tsufanmu bai mana kyau ba kuma za mu yi nadamar da ba za ta amfane mu ba. Za mu yi nadama a lokacin da nadamar ba za ta amfane mu ba. Daga ƙarshe Maulana, ko kuma mu ce daga cikin abubuwan da Maulana Gwani Ali ya yi magana, ya ce mutum ya zama ɗan ƙasa na gari. Sai ya ce ba ɗan ƙasa na gari ba, ya zama mutum na gari. Idan muka duba akwai matasan da mutum zai tashi ya tafi neman kuɗi. Abinda dai mun yi alƙawarin ba za mu yi ba laifi ba ne, yana da kyau. Ka tashi ka hau mota ka tafi neman kuɗi wani gari abu mai kyau ne. Fatauci, ka je ka zauna a can dan ka nemi kuɗi abu mai kyau ne. Amma ni a irin ra'ayina, in dai na tafi wani gari to karatu ne zai kai ni, kuɗi a garinmu zan nema. To amma wa duka mai kyau ne.
Ka zaɓa wanda za zai fidda kai ka yi, duka mai kyau ne. To ka tashi ka yi, ka nema a lokacin da ya kamata ka nema. To dan akwai matasan da suke tashi, mutum ya tafi wani gari musamman ba don neman kuɗi yake tafiya ba, da yawa za su tafi wani gari, boy zuwan su wancan garin kauce wa idanun mutane, saboda mutane ba su ganin su, za su yi abin da suka ga dama ba wanda ya san su. Wannan damar suke nema suke tafiya yawon neman kuɗi. Ba yawon neman kuɗi ba ne, wani yawon iskanci ne. Akwai masu tafiya yawon neman kuɗi, akwai kuma masu tafiya yawon iskanci. To shi wannan yawon iskancin ya zama ɗan ƙasa na gari a garinsu, baya so a ce shi mutumin banza ne. Ya tafi wancan garin kuma ya zama mutumin banza saboda can yana ga ba garinsu ba ne. Shi yasa Maulana Gwani Ali ya ce ka zama mutum na gari. In ka zama mutum na gari, ko a Enugu kake, kana jin tsoron Allahnka, kana jin tsoron mutanen da kake rayuwa a wajen da su, saboda za su zama shaida ranar gobe kiyama. Sannan ya yi magana akan ka zama kana da manufa. Me kake so ka zama nan gaba? Kamar yadda na kawo a cikin magana yanzu, in kana so ka zama gwani, ka fara karatun Qur'ani tun yanzu. In kana so ka zama gwamna, ka fara karatu, ka fara siyasa tun yanzu. In kana so ka zama shugaban ƙasa ma nan zaka bi. In kana so ka zama Dangote, fara neman kuɗi, kar ka zauna a inuwa. Kar ka zauna, in ka zauna a inuwa ba za ka zama duk ɗaya daga cikin waɗannan, ba za ka zama ba. Sai ya yi magana akan ya ce me ya kamata ka tanada a duniya? Ya ce abin da ya kamata ka tanada a duniyan nan fa ba tara dukiya ba ne. Laisal gina bi kasratil ard, walakin al ghina ghinan nafs. Ka wadata zuciyarka, ka taimaki bayin Allah, ka taimaki marayu, ka gina masallatai, ka gina mutane, ka yi gine-gine. Duk waɗannan yanzu haka idan ka je kawai Maulana Sheikh Dahiru Bauchi, duk Bauchi ba wanda ya kai shi yawan gidaje. In ka je Kaduna ba wanda ya kai shi yawan gidaje. Aka ce kai shehu kana ta sayan gidaje, kana ta kaza, ya ce har yanzu ba na haya. Har yanzu a gidajen ba na haya. Kowanne aka saya almajirai ake baiwa da masu matansu da marar matansu, a ce ku zauna har iya zaman ku, gida dai ba naku ba ne, na shehu ne, amma ku zauna a ciki. To haka suke, sun gina matasa, sun gina mutane. Yanzu idan ka je ka zawiyar Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, ka duba wannan katon filin a tsakiyar Gwange, iya filin aka baka ka zama multimillionaire, ka zama mai kuɗi, amma an bar wa Allah wannan ba komai ake da shi ba. Aka tafi Abuja ma yanzu ake gina santa, cibiyar ilimi na duniya za a gina, na Afirka za a gina ta a nan Abuja. Ita ma fa filin kaɗai in aka baka, kar a baka kuɗin ginin, ka zama wani abu. Me suke nuna maka? Ba wai suna tara dukiya a matsayinsu na malamai don su amfani kansu ba ne, kawai su amfani al'umma annabi. Ba kuma magada za a baro ba fa. Wannan masallacin ba za a raba gadon shi in Sharif ya bar duniya ba. Haka wannan da yake ginawa na Abuja ba za a raba gadon ta ba. Duka waɗannan me ake nuna maka? Ana gina gobe ne, gobe ake ginawa. Sun yi karatu, sun karantar, sun ba da dukiyansu, sun sa 'ya'yan mutane karatu. Yau idan ka je ka professors wanda ba iyayensu ba ne suka biya musu suka yi karatu sun fi 80. Sharif ne ya biya musu suka yi karatu. Ka je ka Maiduguri ka tambaya ka ji. Sharif ne ya biya musu suka zama tun daga karatun secondary, primary, waye duka har suka zama professors. Akwai wanda an kawo shi don yayi kasuwanci. Aka ce ga wannan ya haddace Qur'ani, Sharif ana so yayi kasuwanci, ya ce ba dan kasuwa ba ne, malami ne. Sharif ya ɗauke shi aka sa shi a layin karatu, professor ne yanzu. Professor ne. To me yake nuna maka wannan? A gina bayin Allah, a gina al'umma. Maulana Gwani Ali yayi magana, yake cewa idan ka ɗau ƴaƴanka kaɗai ka gina su suka zama mutane, kana ga kaman ka sama musu hutu, to baka sama musu ba. Daga ƙarshe ƴaƴan da ba sa su a makarantar ba za su hana naka ƴaƴan jin daɗi. Eh mana, idan ɗanka ya zama ɗan kasuwa ko mashugaba, sai ƴaƴan can suka zama ƴan daba da bindigoginsu, yayi sai kwana a unguwan ne? Eh? Nan da wasu ƴaƴan suka ƙwace, ba garin ma mun bari ba. Eh? Eh mana, da suka wabce a hannun iyaye, ai matasa ne, amma da suka wabce sun fidda kowa a garin ai. To lalacewan wani ɗin lalacewan mu ne gaba ɗaya. To saboda haka matasa, mu gina ƙannenmu, mu tashi, mu yi abu dan kanmu, kuma mu gina ƙannenmu, mu gina masu tasowa nan gaba. Saboda in muka bari suka lalace ba za mu ci gaba ba. Maganar shi ta ƙarshe ni ma da ita zan rufe. Ko lokaci yayi ba? Yauwa. Maganar shi ta ƙarshe ni ma da ita zan rufe, magana akan maraya. Marayun nan da muke gani fa, ba fa marayun iyayensu ba ne. Iyayensu wanda ya aikin alkhairi ya tafi aljanna. Wanda bai yi aikin alkhairi ba, Allah ya kiyaye shi ma yana ta yana ganin sakamakonsa. Wannan marayun da aka bari a doron ƙasa fa marayunmu ne. Mu ma za mu bar namu ƴaƴan. Saboda haka mu samar da gidauniya a ma kanmu. Mu taimaki marayu da matan da mazansu suka mutu. Kada mu zauna Sai yaro mamar shi ta ɗauro mata tallan fiya wata, da yana makaranta, yana kula da karatunsa, babansa yana mar komai, sai daga ƙarshe uban ya mutu, makarantar a kasa biya, a koro shi, uwar ta ɗaura mata talla, ita ma ta fara jefa ɗan wake a gida, ba ciniki, ta fito bakin titi. Tukunna kuna zaune kuna cewa matar wani ta buge da neman duniya, so kuke ta yi karuwanci? Idan ba karuwanci ake so ta yi ba, me za ta yi? Ta ɗaura wa yara tallan fiya wata, ba ku tino kuka ce wannan fa yaran nan da suna zuwa makaranta, ya kamata mu mai da su mu ji me yasa ba. Kun gansu yaran nan suna zaune a cikin anguwa, da ba a anguwa suke wuni ba, sun fara wuni a anguwa, ba ku tambaya me yasa ba. Kun ganta tana jefa abu a cikin gida ana saya tun ba ciniki, ba ku tambaya me yasa ba. Har ta fito layi tana jefawa, kuma ku dawo inuwa kuna zaginta, kuma kuna nufin ku in kun mutu ƴaƴanku a kula da su. Kama tudinu tudan, kama tazrau kaza ta hasudu. Yanda ka shuka haka zaka girba. Annabi Dawud Allah ya gaya wa haka ba. Yace ya Dawud, ya ce ya kai Dawud, ya ce ka tausaya wa maraya, ka ji kanshi kamar yanda ake jikan ɗa mai yanci. Yace haka ka tausaya wa matan da mijinta ya mutu. Yace kai ma fa wata ran ƴaƴanka marayu ne, matanka gwagware ne. Ko kai ka tana da ƴaƴanka ba za su nemi komai a gurin mutane ba. Za ka tana da ƴaƴanka har su mutu ba abin da za su nema. To saboda haka ƴan uwana matasa, mu ne za mu gina goben nan ba. Duk wanda ka ga goben shi ta yi kyau, to ya biyo ta yau mai kyau ne. Idan yau ɗinka ba ta yi kyau ba, goben ka ma fa ba ta da kyau. In ka ƙare a rawa, to kuma a rawan za ka ƙare. In ka ƙare a taimako, kuma za ka ƙare a taimakon bayin Allah. To saboda haka ƴan uwana, mu zabura, mu tashi, mu zama matasa na gari, mu zama matasa na haƙiƙa, saboda ƙarshen mu ta yi kyau, mu samu kyakkyawan kula. Kuma a tsawatarwa yara da suke anguwa, tsawatarwa ba na mugunta ba. Iyayenmu gashi nan da yayunmu, mu da idan ka fito zaka tafi bakin titi, in ka ga mutumin anguwanku, to zaka yi ƙoƙari kar ya ganka, saboda in ya ganka zai maka faɗa ya kora ka gida. Baka jiran, amma yanzu an zama zaman gidan haya, kowa in ba ubansa ba ne ba ruwan shi da shi. Yaro baya jin tsoron uban wani sai ubansa. Su ma dattawan ba sa iya magana akan iyayen wani sai iyaye, sai ƴaƴansu, sai ƴaƴansu. To saboda haka wannan abun dole a kawar da shi, a koma irin ɗabi'a ta baya wacce ake ganin ta a ta ƙauyanci, ita ce ɗabi'a ta gaske. Wanda idan ka ga yaro zai ɓaci, kar ka bari ya ɓaci, kai iya ƙoƙarinka sai ka ga abin da ya gagara tukunna ma ka gaya wa iyayensa. Amma in kuka bari ya ɓaci, sai ku ce dama mun san za a yi haka. Maulana ce Abubakar Umar Sufi ya ce kullum abin da yake ɓaci takaici, yake ɓata man rai, ya ce mutane suna ganin abu zai ɓaci, ba za su faɗa zai ɓaci ba, sai ya ɓaci su ce wai dama muna tsammanin haka. Ya ce wannan wani irin rayuwa ne? Wallahi kullum abin da yake faɗa, kuna kallon yaro zai lalace, sai ya lalace ku ce wai dama kuna tsammani. Ai dama da kaza aka yaro nan tunda muka ga yana kaza kaza zai zama. Su suka bata shi kuma suka zalunci iyayensa, suka zalunci society. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karatun namu ba na ayoyi da hadisai ba ne, tattauna matsalolin mu ne gaba da. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa Sayyidi Muhammad Umar da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon aikata abin da muka ji, Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, Allah ya albarkace mu, ya albarkaci ƙasar mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna da minti 5 na ƙarshe wanda za mu ba wa ɗan uwanmu al-Imam Algoni Abubakar Isa, wanda zai yi mana miskul khitam insha Allah. A kana da minti 5 akram kallah ko? Eh? A za ka kawo al-kursi. Na? Eh, ba mu saka a cikin masu magana ba, Allah ne ya saka.
ماذا أقول لكم؟
Na?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وجلاء العقول وصفائها وطهارة النفوس وزكاتها وغذاء الأرواح وشرابها وشفيع الأمة ونجاتها وصلاح الأعمال والأقوال والأحوال ونجاهها وقضاء الحاجات وتمامها ونشاط الحياة وازدهارها ومنتهى الأسرار والأنوار وغايتها، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa wanda muka haɗu a wannan farfajiya mai albarka wanda Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bishara da dukkan wanda ya haɗu a wannan wuri da abubuwa na zaman, abubuwa guda huɗu. Da majtama'a qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffatuhum ar-rahma wa السكينة وذكرهم الله في من عنده. المهم abu dai duk wanda ya halarci wannan wuri, an haɗu ne ‘yan uwa ana ta muzakara akan sha'ani na addinin musulunci, wanda musamman wanda gidauniyan nan take tafi da shi ta Qafilatul Mahabba, wanda take ɗauke da kyakkyawan suna wanda Allah yake so, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake so, wanda kowanne mumini yake so ya ga ya samu irin wannan ƙauna da soyayya a zuciya. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bishara ya ce, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. To wannan gidauniya tana ɗauke da wannan abu daga halara ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da babban izini daga cikin izinin Maulana Sheikh al-Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih al-Husaini, wanda shine mufti na wannan ƙasa na Najeriya kamar yadda kowa ya sani. Wannan shi Maulana Prof Ibrahim Makari ya samu izini a wurinsa. Wayannan kuma Maulana yana da izini daga wajen Annabi, izini a wajen Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, duka. Dan saboda haka wannan musulunci hidima ne wanda ya wajabta akan dukkan musulmi. Dan saboda haka to babban abu shine sanya ƙauna ta Allah a zukatan bayin Allah, sanin dukkan abin da ya zamanto wajibi a haƙƙi na Allah, ya zamanto mustahili, duka wayannan abubuwa mutum ya sani sai ya so Allah. Sa'annan abin da ya zamanto haƙƙi a wannan ɗin annabawa da ya zamanto mustahili ma mutum ya sani. Sa'annan kuma abin da ya zamanto wajibi a tsakaninmu mu ƴan uwa mu'minai musulmai, mu rayu cikin lumana, cikin aminci, cikin girmama kowa, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar ya ce mana, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Ka san ko kana so ko baka so zaka yi miƙa wuya ga Allah, amma ƴan uwanka musulmai, yaya ka miƙa wuya ga ƴan uwanka musulmai, ka sallama musu, wato su guji su tsira daga sharrin hannunka da harshenka, a wata riwaya har da zuciyanka, ba za ka yi da su har da zuciya ba. Don saboda haka ‘yan uwa, wannan gidauniya duka tana so ta fidda mu daga cikin wasu halaye da ɗabi'unmu, ta da mu kan shari'a na musulunci wajen aiki da taimakekeniyan juna, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan abubuwa masu kyau wanda za su samu kusanci ga Allah. Dan saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa habbun nas ila Allah anfa'uhum linnas. Dukkan a cikin tarayya, a cikin zamantakewa, wanda yafi kusanci yafi soyuwa a wurin Allah shine wanda yafi amfani ga al'umma. Dan saboda haka ƴan uwana sun yi magana akan samarta, samari, mu ma muna cikin samari, mu ma samari ne. Dan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce ka ci riban abubuwa guda biyar kafin biyar su riske ka. Daga ciki shine a cikin akwai samartaka, shabab. Dan saboda haka ka yi amfani da shi a lokacin samartaka, za ka ci riban dukkan alkhairi, za ka iya yin komai, in ya wuce ka kuma ba za ka iya. Wani sha'iri yana cewa yabna adam, yabna adam, innama anta ayyamun kullama zahaba yawmun yani zahaba ba'duk. Kai daga baki ɗaya ɗan uwa ɗan adam, Kai gabaki ɗaya ke kwanaki ne, wato duk ranar kwana ɗaya in ya tafi, kaman wani shashi ne da jikinka ya tafi. Yanzu an yanke hannunka, yatsan nan yana nan, jikinka yana, ana yanke wannan, ana yanke wannan, wata za a neme ka babu. To kai ma kaman kwanaki ne, yau yana tafiya, gobe haka, jibi, kwanakin da aka ɗiba maka in shekaru ne ma in sun tafi shikenan, kai ma ka tafi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala dan muhimmancin lokaci yayi rantsuwa da dama a Qur'ani a wurare da dama da lokuta. Wal asri innal insana lafi khusr, wad duha wal layli idha saja, suwal fajr, duka lokuta ne, was subhi, duka wa'annan lokuta ne Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da wa'annan lokuta. In ka duba kuma duk lokuta ne wanda suke da muhimmanci. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wa'annan lokuta na yammaci in muka ɗauka, Allah ya yi rantsuwa da shi, lalle mutum yana cikin asara, sai istisna na wasu mutane, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wanda suka ayyuka masu kyau, daga cikin kula da sallolinka, dukkan wasu ayyuka bayan nan kuma da suka biyo na alkhairi, duka suna cikin ayyuka masu kyau. Kuma wa tawasau bil haqq, aka wasici da gaskiya da kuma haƙuri. Wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Wannan gaskiya zaka tsakaninka da Allah zaka yi haƙuri, wa li rabbika fasbir. Tsakaninka da duka yanayinka dai ana so kasance kana da haƙuri. Dan saboda haka lalle muna buƙatan cikin tafiyarmu mu kasance masu haƙuri, masu kula da lokuta. Su wadduha lokaci ne na walaha, bayan Allah da zukatan suka ta'allaka ga Allah, zaka gani suna sallan wannan lokaci ba sa bari ya wuce, dan saboda wani sha'ani daga sha'anin Ubangiji yana faruwa a wannan lokaci. Su alfajir, su subhi, lokacin kettawan subhi da kuma alfajir, duka wannan lokuta zaka gani bayan Allah suna ta muraqaban wannan lokacin wajen zikirin Allah da ambaton Allah. Dan saboda haka lokaci ba zai bar mu ba. Zamanin annabi ya zo ya shuɗe, zamanin sahabban annabi ya shuɗe, zamanin tabi'i ya shuɗe, zamanin al'a'imma al-arba'a su Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad, Imam Shafi ya shuɗe. Haka nan ga sanan zamanin Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim Nyass, ga shi nan muna cikin zamani Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Dan saboda haka to mu ci riban wannan. Su sun zamo kaman kasafina Nuh, duk wanda ya shiga ciki wato ya tsira. Dan saboda haka su suna riƙe da al'umma ne ga baki ɗaya. Dan saboda haka waɗannan abubuwa da ƴan uwa suka tattauna a nan wurin duka na alkhairi, wallahi mun ji daɗi sosai, mun samu nishaɗi da himma daga a wannan zama da muka yi sosai. Mun gode Allah, abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya amfane mu da shi, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma muna roƙon Allah wannan tafiya Allah ya ƙarfafa ta, Allah ya haɗa kanmu, ya kusantar da zukatanmu. Muna roƙo kuma ƴan uwa da manyanmu da ƙanananmu, duk a inda ake wannan zama ya kamata mu tafi, mu je mu wurin domin za mu samu albarkan juna. Ɗanka ne ko ƙaninka ne ko yayanka ne, karkare na abin da yake sirrin da yake ɗauke da shi. Dan alkhairi yana cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka koyi abu da dama, kana ganin mutum ne wanda ka gani ka girme shi ko kuma yaya ne dai abin da nake na kasa ta'birin maganan. Eh, ka fi shi shekaru ko wannan haka. A'a, kar mu rena, mu tafi akan yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina al'ummarsa daga farko a Madina, ya ce laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana wa yara li alimina haqqahu. Ko dan saboda haka annabi ya gina sahabbai akan haka. Babu daga baya daga cikin wanda bai girmama babba ƙarami da bai girmama babba, ko babba da kuma bai tausayawa ƙarami, kuma wanda baya ganin darajar mai ilimi a cikin mu mai karatu. Dan saboda haka Maulana, afwan, Sheikh Sharif Abdul Jami Yana daga cikin ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Sharif Ibrahim Sale, yana gaya mana lokacin da ya yi karatun tafsiri sun yi ne tare da shehinsa. Shi yana shekara ɗan 12, shekaransa 12. Shehinsa kuma wanda ya karanta karatun Ƙur'ani a wajensa makaho ne, yana kusan shekara 70. A lokacin da yake karatu, malamin da yake karantar masa, yake kai musu tafsiri na Ƙur'ani, sai ya ce wa Sheikh Sharif Abdul Jami, ka zauna a kusa da ni, babu mai mun haƙuri in ba kai ba. Sai ya zauna, in suka gama tafsiri, ya gama musu tafsiri, sai malaminsa ya ce masa, ni zan ja baki, kai kuma ka fassara. Sai ya ce mawahib na Allah ɗin sukan bambanta, abinda zai sauka a zuciyanka ba mamaki ba shine zai sauka a zuciyana, abinda zai sauka a zuciyana ba shine zai sauka a zuciyanka ba. Za a yi tabadul na madad. Dan saboda haka alkhairi, ana samun alkhairi a wajen haka. Zaka gani wani kankani ne, amma ashe Allah ya tanada shi, akwai abubuwa za ka amfana a wurinsa. Dan saboda haka ana so a girmama juna, kamar yadda annabi ya nuna mana a wannan hadisi. Kowa za a tafi tare da shi kenan. Babba ka gani zai girma, zai ji tausayin ƙarami, ya samu gurbi a zuciyan ƙarami. Ƙarami ma in ya girmama babba ya samu gurbi a wajen zuciyan babba. Haka za a dinga ta tafiya. Na cinye lokaci, lokacin ya tafi. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya samu dace cikin wannan tafiya tamu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu ƙauna da soyayyen junanmu, kuma duk a inda ake a cikin Damaturu ko a wajen Damaturu ne, insha Allah za mu je mu, dan saboda abun yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Abin da muka rasa a wannan lokaci kenan, kuma Allah ya kawo mana zamani farfado da mu a wannan lokaci, alfarman sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Shukran. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, muna ƙara baku haƙuri. Karatun ne ya yi daɗi wallahi, amma lokacin ya riga ya tafi. Kuma daman a ƙa'idan wannan tafiya, in aka ce za a yi karatun minti 30, to ana so minti 30 ɗin nan a tashi. Tun da aka yi a topic ko maudu akan ahammiyatul waqt, an Professor Ibrahim Makari ya ebo tarihi kaza kaza kaza, aka ce lokaci, sai ajiye speaker ya ce a to tunda dai ana magana akan lokaci, ya kamata mai faɗan ma ya girmama waɗanda suke sauraron shi. Lalla yanzu kowa anan akwai uzurin shi. Ga mahaifinmu, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, tunda aka buɗe karatun nan ya zo shi, kuma haka a shiga a fito, jikin da ya haka, amma Alƙur'ani da manzon Allah ya riƙe rayuwan. Kullun rayuwan yana ƙara yin haske, kuma muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, saboda rayuwansu shine rayuwanmu. Wallahi daga lokacin da suka bar mu babu wani irin rayuwa da zamu. Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana. Kuma Algoni ya kawo kisan Maulana Sayyidina Shari'a Abdul Jami, wanda mutumin Habasha ne, yanzu tsawon shekara 40 da wani abu yana wannan ƙasar. Ya haddace Alƙur'ani yana shekara 9, yana murna ya je wajen baban shi ya haddace Alƙur'ani, sai murna irin za a dawo gida a zauna ɗin nan. Babansa da ya kalle shi ya ce, to alhamdulillah, ni na sadaukar da kai ma addinin musulunci. Da ya tattara ya tafi shikenan, har yau bai ƙara koma ba. Mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, ya dawo Sudan, ya koma garin su ma yayi aure. Da ya fita karatu ko ya ce wa matan, to assalamu alaikum, eh kawai in mun zo mun zo, in ba mu zo ba shikenan. Da haka dukkan mu nan mu sadaukar ma rayuwar mu addinin musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah za mu ba babanmu ya yi mana addu'a kuma da neman albarka a cikin wannan tafiyan. Allah ya ƙara haɗa kan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ɗaliban wannan gida da wannan makaranta, Allah ya ƙara musu lafiya. A Bagwai, Allah ya ƙara musu lafiya, tare da shi ma babanmu Bagwai, Allah ya ƙara musu lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ubangiji Allah saka mu da alkhairi. Allah ƙara hazaƙa. Allah sa a gama lafiya. Dukkan bukatunmu Allah ya biya mana, albarka Qur'ani lokacin hamana. Ubangiji Allah taimake mu. Zan ba Malam Nuhu ya mana addu'a.
Annabi salati. Karanta Fatiha kafa ɗaya. Allah ƙara hasken makaranta, Allah ƙara maka himma, Allah ƙara maka kuzari, Allah ƙara daraja, Allah bunƙasa wannan hanya, Allah tabbatar da digadigan ku da ƙasasa wannan abu.